Bawa a babin abin da ya shafi ibada. Shi yasa Allah madaukin sarki a babin aiki sai ya ce innahu khabirun bima ta'malun, kamar cikin suratul An-Naml aya 88. Innahu khabirun, Allah mai baku labari ne bima taf'aluna, game da abin da kuke aikatawa. Wallahu khabirun bima ta'malun a cikin Munafiqun aya ta 11, Allah mai baku labari ne game da abin da kuke aikatawa. Da kaga a nan gaba ɗaya Allah ya wanzu ya tabbatar da bawa yana da iko, yana da nufi, yana da tsari akan abin da zai faɗa, akan abin da zai aikata, akan abin da zai yi. Duka Allah ya gaya cewa bawa yana da tsari, yana da nufi. Idan aka ce gaba ɗaya ga Allah ne, komai Allah ne yake ɗaurawa bawa, bawa bai da zaɓi, bai da nufi, malamai suka ce wannan kuskure. Kai ga ma hadisin sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innamal a'malu binniyati. Ku san da cewa dukkan ayyuka suna tare da me? Da niyya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowa yana samun sakamakon niyyarsa ne. Kowane bawa yana samun sakamakon niyyarsa ne. Kenan idan ka samu sakamakon niyyarka, kenan kana da wani nufi akan abin da kake so ka yi. Haka ne ba? Yanzu a zaman mun nan, wayannan bayan Allah da suka shigo yanzu, kawai sai wannan ya tashi ya ce bari na fila raka'a biyu. A zuciyarsa ne niyya ko ba niyya yi ba? Niyya yayi, ya tashi wannan aikin, Allah zai bashi ladan nafila tahiyatul masjid. Wannan kuma sai ya zauna, Allah zai bashi wannan ladan? A'a, saboda bai yi nufi ba, bai yunkura ba, bai yi aikin ba. Kaga wannan kenan da ni yana da iradarsa, yana da wani nufi, yana da wani abu da ya so, wannan kuma ba yi da wannan. Kenan bawa yana da san abu a babin abin da ya shafi ibadarsa da mu'amalarsa. Sannan idan muka duba hankali kadai ma, hankali kadai, malamai suka ce yanzu mu ɗauki uƙubar da Allah maɗaukin sarki zai wa mai saɓo. Wannan ne ya saɓa wa Allah, sai Allah ya masa uquba. An gane? Allah ya masa uquba. Sai wannan kuma ya da'a, Allah maɗaukin sarki sai ya ƙyale shi. An gane sannan kuwa? Wato uqubatul asi, idan muka ɗauki abin a yadda suke nufi cewa bawa bai da zaɓi, komai Allah ne yake ɗora masa. Mu ɗauki magana haka ku ganewa. Bawa bai da wani zaɓi kwata-kwata a rayuwarsa, komai Allah ne ɗora masa, bai da wani zaɓi. Yayi sallah, Allah ya ɗora masa ya sallah, ya bashi dama ba? Kawai Allah ne ya ce sallah, kawai yayi, saboda Allah ya rubuta zai yi, kawai sai yi. Yayi azumi, Allah ya rubuta zai yi, kawai sai yi. Yayi zakka, Allah ya rubuta zai yi, kawai sai yi. Yayi zina, Allah ya rubuta zai ne, kawai sai yi zinan. Ya sha giya, Allah ne ya rubuta kawai zai sha giyan, sai sha giyan. Zinan ma haka, cacan ma haka, da Allah ya rubuta ne kawai yayi. Babu wani gudunmuwarsa a ciki, kwata-kwata ko kaɗan bai da wani gudunmuwa a ciki. Kun gane? A babun da'a da babun sabo, bai da wani zaɓi, kawai Allah ya rubuta zai yi sai yi. A nan idan Allah ya azabtar da bawa dan yayi sabo, Allah ya zalunci bawa kenan ai. Ko? Saboda ya rubuta mai zai yi ne, bawan bai da wani zaɓi, bai da wani iko, bai da daman, bai da komai, kawai an yanda ka san remote control, kawai haka ake gudanar da bawa, bai da wani zaɓi. To sai yayi sabo, sai yayi laifi, sai Allah ya azabtar da shi. Kuna fahimta Hausan nan? Kina Allah ya zalunce shi ko Allah bai zalunce shi ba? Allah ya zalunce shi. Sannan kuma idan yayi aikin da'a, bai da wani nufi, bai da wani komai, kawai haka kawai aka ya tashi ya sallah, kawai yanzu yana zaune, kawai Allah ya rubuta zai sallah, kawai wannan bai san ma ya aka yi ba, kawai ya ga ya tashi, kawai ya ga ya fara sallah, kawai ya ga ya gama, bai da wani nufi shi karan kansa, bai da wani iko, sai aka bashi lada. Malamai suka ce ibada ta koma wasa kenan. Kai Allah madauki sarki kuma tsaftace ne game da haka. Wallahu munazzihun an haza, Allah ya tsaftace ne game da wannan, Allah ya tsaftace game da wannan. Ko malamai suka ce in dai haka ne ma, ku kula, kwata-kwata ba amfanin a turo manzanni, ba wani amfani yayi. To Allah ya riga ya tsara, yanzu ba wani amfanin a zo a ce ma kaza mai kyau, kaza mara kyau, kaza alkhairi, kaza shari, kaza da'a, kaza, ba wani amfani ai. Saboda kawai Allah ya riga ya maida kai da ka san wani remote, kawai ana gudanar da komai na rayuwarka ne. Kawai wanda Allah ya ga dama zai yi ibada, wanda Allah bai ga dama ba ba zai yi ba, wanda Allah ya ga dama yayi kaza, wanda bai ga dama ba zai yi ba. To me amfanin manzo yana ta gaya ma kaza da kyau, kaza ba kyau, me wannan amfanin? Babu. Bayan rayuwarka ta zama kamar wani kawai remote ne juya ka ake yi, ba amfanin aiko manzanni ai. Idan ka ce ba amfanin aiko manzanni, kenan ya zama Allah madaukin sarki yayi abin da bai dace da hankali ba kuma ai. Ba zai yi ba. Turo manzannin yana da manufa, yana da amfani don a nuna wa bawa yadda zai yi aiki, shi bawan yadda zai yi aikin. In ya tashi zai aiki kenan yana da nufi, yana da tsari. Manzanni sun zo, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama gashi nan manzanni sun gaya maka, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Allah ya ce mun nuna masa hanyoyi guda biyu, ya shi bawa ya zaba, ya zaba alkai aikin aljanna ko ya zaba aikin tafiya wuta. Allah ya ce mun bar wannan zabi a hannun bawa. Manzanni sun zo sun isar da sako. In alayka illal balagh. An gane? Kai ba mai tilastawa ba ne. Sannan malamai suka ce mu ɗauko misali na hankali ma. Yanzu nan a shan ruwanka kaɗai, a ruwan da kake sha zaka gane kana da zaɓi kai bawa. Wannan kofi ne a hannu zan sha ruwa. A ɗaukar ruwan da na ina sha, yanzu na yi niyya ba? Na yi nufi a sha ne. Ina sha, ina sha, ina sha. Kawai sai na ji kuma ban ƙoshi ba, amma na ji kawai barin bari. Kawai sai na bar shan ruwan. Sha na nufi na ko ba nufi na ba? Zaɓi na ne. Barin kuma shan ruwan ban ƙoshi ba, zaɓi na ko ba zaɓi na ba? Zaɓi na ne. Sai in sha, in sha, sai in tsaya. Sai in sha, in sha, sai in tsaya. Yanzu kenan bawa yana da zaɓi na abubuwan da suka shafe shi yayi ya bari. To haka a babin ibada ma yake. An gane? Sannan Allah maɗaukin sarki wajen ƙara tabbatar da cewa bawa yana da zaɓi.
Na ta malam.
Alaji.
Ma'ana ɗan ban kuma ni na so in sha ruwa.
Na'am? Eh.
In Allah bai so in sha kuma sai ya tsaya ya shiga mai.
To ga ayoyin ayi. Aya ta farko tana cikin surat Takwir, aya ta 28 zuwa 29. Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya so a cikin ku ya daidaita akan tafarki miƙaƙƙe. Amma daidaituwan naka akan Allah ya ce liman sha'a minkum, wanda ya so a cikin ku an yastaqima, ya daidaita akan tafarki miƙaƙƙe. Allah ya ce ko da ka so ka daidaita ma kai bawan, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Baka isa ka daidaitan ba sai Allah ya so. Da haka kenan sai ka ce duk wani abu da bawa zai yi yunƙura yayi, in kaga bawa ya samu damar yi, to dama a cikin ilimin Allah akwai bawan zai samu damar yi. Idan bawa ya yunƙura, in a cikin ilimin Allah babu, to bawan ko ya so yayi ba zai bai isa yin ba. Kenan kaga bawa yana da yunƙurin nashi, amma yin bawa ya samu daman yi din sai ya dace da me? Da ƙaddarar Allah. Idan bawa ya ga ya yunƙura kuma ya yi, to abin ya dace da ƙaddarar Allah. Idan ya yunƙura sai bai yi ba, to yunƙurinsa bai dace da ƙaddarar Allah ba, shi abin ba zai yi ba. Nawa ne zaka shirya zaka yi tafiya, sai ka haɗa kayanka har ka sai tiket ka yi komai, kawai sai tafiya ta rushe. Nawa? Nawa ne sai baka tashi da niyyar tafiya ba, ga matafi kullum na hanya. Ko za ka kwanta babu niyyar za ka yi tafiya gobe, 12 dare, ƙarfe 1 dare sai tafiya ta taso maka, 6 sai ka tafi. Yanzu kaga kai a iradar ka babu, amma iradar Allah akwai, da haka dole ka bi iradar Allah. An gane? Ko da kai baka da iradar ka, idan kana da iradar ka sai ga ya faru, to a iradar Allah akwai. A iradar ka akwai, a iradar Allah babu, to ba zai yiwu ba. Bari wannan abin, iradar Allah akwai, iradar ka akwai, zai yiwu. Iradar Allah akwai, iradar ka babu, zaka yi. An gane sana yi. Iradar ka babu, iradar Allah akwai, zaka. Iradar ka akwai, iradar Allah babu, to ba za ka yi ba. Da haka idan kaga kayi, to ka yunƙura Allah kuma ya dace da iradar Allah, to sai ka samu daman yi. Haka Allah ya sake faɗa cikin suratul Insan ma, tun daga aya ta 29 zuwa 30, inna hadhihi tazkira. Allah ya ce wannan fatina ta suwa ne. Faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila, wanda yaso zai riki tafarki kyawa zuwa ga ubangijinsa. Shi sa Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da kuka ga dama kuke so ku yi, to baya yiwuwa sai fa idan Allah ya so, Allah ya ga dama, Allah ya yarda. Shi sa Allah ya ce inna Allah kana aliman. Allah ya san abubuwan da za ku iya yi din, abubuwan da za ku yunƙura ku yin kuma su yi din, Allah ya sani. Hakiman, cikin haka da Allah ya tsara haka din, to akwai hikima fa. Idan da ku ɗauki abin kawai ka kalle shi, idan da ba dan haka Allah ya tsara ba, da ba za mu iya rayuwa ba ma. A ce rayuwar mu an bar mana ita kawai yadda muka ga dama muke so, haka za ta ta yiwuwa kawai. Ko kuma yadda Allah masarki ya tsaro haka kawai za ta yi, to rayuwar ma yiwuwarta za ta ba da wahala. An gane? Allah ya sa muna ganewa. Allah ya ce walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atumul bayyinat. Kun ga nan ma Allah yana da Allah madauki sarki bai so ba, maqtal ladina min ba'dihim, da wanda suka a bayan su ba su yaki ba, min ba'di ma ja'atumul bayyinat, bayan hujjoji ya zo musu, to amma da Allah ya kaddara za a yi yaƙin, ga hujja ta zo kuma sai aka yi yaƙin. Sannan duk mun faɗi wannan ababin su jabariya da kadariya suna kin yadda da wannan. To amma ababin aure da matarsu, idan mutum yana da mata yana da aure, idan sha'awar shi ta motsa, Yana buƙatan waye? Matarsa ba? A ransa zai ji yana da buƙatan me? Matarsa ba? A nan bai yadda cewa bawa bai da zaɓi ba. Nan ya yadda bawa yana da iko, bawa yana da zaɓi. Shi yasa Allah da ya tashi magana akan wannan, sai Allah ya magana da irin hankalin kwakwalwar, irin magana da kwakwalwar mai da za mu gane. Sai Allah yake cewa fa'atu harthakum anna shi'tum. Allah ya ce ku zo wa matanku anna shi'tum, duk lokacin da kuka so. Kinan bawa yana da so ne ya ji ma iyalinsa. Idan da yanzu Allah ya bar abin sai lokacin da Allah ya so ne kadai ya tsara zaka je wa iyalinka. In Allah ya tsara zaka wata shi da baka je wa iyalinka ba, kuma ga sha'awar zata dame ka, ga matar kana kallo. Akwai damuwa ko ba damuwa? Akwai. To shi Allah ya ce a fa'atu harthakum anna shi'tum, ku je wa iyalinku duk lokacin da kuka ga dama, kuka zaba, kuke so. Allah ya bar zabi hannun ibada a hannun bawa. Shi yasa Allah yake cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya ce yanzu ga annabawa sun isar da sako, wanda ya ga dama ya musulunta, wanda ya ga dama ya ki musulunta. Idan ka ga an maka wa'azi, annabi ya maka wa'azi, ka musulunta, to dama a kaddaran Allah, Allah ya kaddara zaka musulunta. Shi yasa sai ka zama kana da irada kuma sai ka musulunta. Idan Allah a littafinsa kai dan wuta ne, faminhum shaqiyyun wa sa'id. Allah ya ce a cikin mutane akwai dan wuta, akwai dan aljanna. A cikin littafin Allah kai dan wuta ne, to iradan ma ba za ka sama ballantana ma ka musuluntan ma. Ko kuma sai ka yunkura kana so ka musulunta, kana so ka musulunta, amma sai Allah ya hana ka, sai ka kasa. Abi Talib baban Aliyu da kanshi lokacin da zai rasu yake cewa ya Muhammad, na sani abin da kake kira shine daidai, amma ina gudun abun kunya kada in mutu a ce tsoron mutuwa ya sa na musulunta, shi yasa kawai ba zan musulunta ba. Yanzu kaga a zuciyarsa kenan ya yarda musuluncin me gaskiya ne, amma da yake a cikin kundin Allah, Allah bai rubuta dan aljanna ba sai mutu arne. Shi yasa Allah ya ce mana arada al-akhirata, wanda ya nufaci lahira, barakallahu fik, was'alaha sa'yaha, sai aiki irin na neman lahiran. Kaga da ya yunkura a zuciyarsa, ya yunkura ya nufaci lahirar, to sai Allah ya ce sai Allah ya datar da shi da yin aiki kuma irin na neman lahira din. Wa huwa mu'min, Allah ya ce alhali kuma yana da imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ya ce wannan ayyukan su abun mu gode musu ne, cikin suratul Isra ayat 18 zuwa ayat 19. Allah ya ce wannan ayyukan su abun mu gode musu ne. Kaga bawa ya nufata kuma sai Allah ya datar da shi, kuma sai aikin irin na lahiran kuma sai ya samu. Ta yadda zaka gane Allah ne kaɗai yake guda da ayyukan bawan Allah ya sa zaka dace, zaka dace. Shekaran jiya baya nan ko shekaran jiya ne yake ban labari, shekaran jiya jiyan nan a TH nan abin ya faru. Wani mutumi musulmai an riƙe su a nan cubicle din, akwai wani arni yana cin cubicle din. Ƴan uwan shi, ka duba dace na Allah, duk wasu rukunan mutuwa sun cika, ƴan uwan shi da suke kansa gaba ɗaya da suke kansa, sai Allah masarki cire su waje. Ka san ana fita irin a zauna sha iska a waje, a bar mara lafiya shi kadai. Wallahi dab zai mutu sai Allah ya cire ƴan uwan shi gaba ɗaya waje, yadda kasan kora su aka yi. Yana cikin unconscious fa, ai bai kamata a bar shi ba mutum ba, amma kawai sai gaba ɗaya Allah ya hanka da ke su waje. Wani yana nan dan wannan kewayen, kawai sai wata yarinya ta ji wancan mutum yana baya hankalinsa, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma arni ne. Bayan an zo an gama masa gada, an gama buga Bible, an gama gada, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ta taso daga gadanta ta je gadansa take ƙara sa mai kalmar Muhammadur Rasulullah, sai kasa faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, kawai ke cewa. Can da Allah zai zara ran sai ce Muhammadur Rasulullah, wallahi sai ya mutu. Shekaran jiya jiya wannan abin nan Malam Isa mai zuwa karatun nan shi yake ban labarin nan.
Amma da wannan ya
Ya mutu musulmi mana. Ai Allah cewa walaysat tawbatu alladhina ya'maluna sayiat hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana wal ladhina yamutuna hum. Hadisi ya tabbata manzo Allah yake cewa dukkan mutumin mata wanda ya mutu, wanda ya musulunta, wanda ya tuba kafin rabin yini, Allah zai karɓi tuban shi mutu musulmi. Manzo Allah ya ce qabla sa'atin, kai ruwayar ƙarshe manzo Allah ya ce qabla la gargara, in dai rai ya wuce kafa bai zo makogoro ba, wata ruwaya bai zo ƙirji ba, hatta iza balagatul hulqum, in dai rai bai zo makogoro ba, ko da rai yana ƙirji ka musulunta Allah ya karɓa. Yanzu kaga wannan iradar waye? Iradar Allah. Amma da Allah ya kaddara ga iradarsa shi Allah din, da aka bawa dole dace da iradar waye? Iradar Allah. Yanzu shi wannan mutumin ko da a lokacin a zuciyarsa yayi niyya, yayi yunkura, idan Allah bai bashi dama ba zai faɗi wannan kalmar ba. To amma da aka dace da iradar Allah, sai Allah ya bawa bawan wannan iradar shi ma sai ta dace.
Shi ne abin da nake so in tambaya. Su yanzu ƴan uwansa yanzu
Okay, malamai suka ce abin da za a yi shine ba za a ba su gawar ba. Amma misali Usaimin ya ce idan zai zama rigima, ya ce ku bar musu duk abin da suka yi a banza ne. Eh, kaman ai kabari ne a hada ayi kwatsa a mota, ayi accident a mota. A gagara gane waye musulmi waye musulmi, a tara a kabari ɗaya, kafirin ba zai cutar da musulmin ba. Da haka idan sun yi wannan gadan sun je sun binne shagawatar musulmai, duk sun yi aikin banza, musulmi dan aljanna ne. Allah ya sa muna ganewa. To sai kai za mu tsaya nan ko? Akwai magana ta Ahlus sunnati wal jama'a kan abin da ya shafi kaddara, ita ce magana mutawassita, ita ce magana ta daidai, maganar da ta hada maganar jabariya, qadariya. Kaga muka ce su jabariya sun ce bawa bai da zabi, gaba ɗaya Allah ne yake masa komai. Qadariya kuma sun ce a Allah ma bai san bawa zai ba, sai bawan yayi ma Allah ma shi ma yake gani. Yanzu an kamar masallacin nan, Allah bai san zaka zo fa yau Asabar din, Allah bai san zaka zo ba. In ka tashi da safe ka hau kekenka ka zo masallaci, to Allah ne sai lokacin Allah zai san shi ma zaka zo din. Kaga wayannan sun kore wa Allah, wannan kuma sun kore wa bawa. To sai ma Ahlus sunna suka ɗauki magana tsaka tsaki, kamar wayannan ayoyin da muka kawo, suka ce a'a, Allah yana da zabi akan bawa, yana da iradarsa, yana da kaddararsa, bawa ma yana da tashi ta bawa ya za ta dace da ta Allah, da hujjojin da Ahlus sunna suka bayar. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu ji, sai mu shiga cikin hadisan kuma da suke cikin Muwatta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.